Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, bayan mu tafi hutun rabin lokaci, idan ba a manta ba, muna magana ne akan abin da ya shafi riskan sallah ga masu uzuri, ga ma'abota uzuri waɗanda suke jinkirta sallah har ya zama an kai ƙarshen lokacin sallan ba su yi ba, kuma shari'a ta ce ba su da laifi, kawai abin da ake so yanzu su alola su zo su yi sallah. Idan za su samu wani sashi na sallan, sai a ce to wajibi ne su yi wannan sallar. Malam ya ambata mana yadda wanda ya suma yake yi ko farfadiya ta buge shi. Muka ƙara bayani akan cewa waɗancan an gina su ne akan mahaukaci wanda shine asali. Idan waɗannan za su rama, to mahaukaci kuma min babi aula, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi kan cewa anin na wato wa anil majnuni hatta yastayqiz, mara wato mahaukaci idan ya farka, wato mahaukaci idan ya farka a lokacin ne alƙalami yake dawowa kan shi, ma'ana a rubuta laifuka da yayi ko kuma abubuwa na wajibi da ya bari. Sannan ya tabbata Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya suma wani lokaci har hankalin shi ya gushe. Wannan Imam Malik ne ya rawaito shi a cikin Muwatta. Da hankalin shi ya gushe, daga baya da hankalin shi ya dawo, bai rama sallolin da ya wuce ba, kawai ya rama sallan da ya samu kanshi ne a cikin lokaci. To yanzu kuma malam zai fara mana magana akan mai haila da za ta samu tsarki, ya za ta yi? Malam ya ce wa kadhalika alha'idu tatuhuru, hukuncin yadda aka ambata na mai farfadiya ko wanda ya suma yake riskan sallah, hakanan mai haila da ta samu tsarki jininta ya yanke, ita ma haka ne, tana riskan sallah. Fa'iza baqiya minan nahari, yadda abin yake in kana so ka sani, malam yace fa'iza baqiya minan nahari ba'da tuhuriha bi ghairi tawanin khamsu raka'at sallatu adh-dhuhra wal asr. Idan mace tana cikin jinin haila ko tana cikin jinin biki, sai jinin ya yanke a ƙarshen lokacin sallar la'asar, ƙarshen lokaci, so sai a tsaya a duba a gani, yanzu lokacin da ya yi raguwa za a iya ƙaddara ta je ta yi wanka, ta yi alola, ta zo ta yi sallah? Za ta samu wannan dama? Idan za ta samu daman riskan sallah ƙwaya biyar, malam ya ce bi ghairi tawanin, ba tare da ta yi jinkiri ba, za ta iya zuwa ta yi wanka maza maza, ta yi alola, ta zo ta sa kayanta, ta yi sallah raka'a biyar, ta yi sallan azhar, sannan ta zo ta samu raka'a ɗaya cikin magariba, sannan rana ta faɗi. In za a samu haka, to wajibi ne ta yi azhar da la'asar gaba ɗaya. Malam ya ce to sallati zuhra wal asr, in dai mace za ta iya samun sallah na lokaci biyar, sallah ƙwaya biyar, azhar guda huɗu da la'asar ƙwaya ɗaya, in za ta iya riskan wannan gwargwado, to wajibi ne ta yi sallan azahar da la'asar. Wa in kana al-baqi min al-layli arba'a raka'at sallat al-maghrib wal isha. Hakanan idan sallan dare ta duba sai ta ga ta samu tsarki a ƙarshen lokacin isha, ma'ana kusa da fudowan alfijir, sai a tsaya a duba, idan za ta samu lokaci da za ta yi wanka, ta yi sallah, ta sa kayanta, ta zo ta yi sallah raka'a huɗu, ta yi magariba raka'a uku, sannan ta zo ta yi isha raka'a ɗaya, sannan alfijir ya keto, to wajibi ne ta yi sallan lokutan nan, magariba da isha gaba ɗaya. Amfanin ƙaddara wannan da ake yi, ko da ta yi sakaci ba ta yi ba, lokacinsu ya fita, to wajibi ne ta rama su, wajibi ne ta rama su. Hakanan idan a halin tafiya ne, a halin tafiya wajibin azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu. Idan mace ta samu tsarki tana halin tafiya, za ta iya yin wanka, ta yi alola, ta sa kayanta, ta zo ta samu sallah raka'a uku.
Azahar raka'a biyu ta samu la'asar raka'a ɗaya, to wajibi ne ta yi azahar da la'asar. Idan magariba da isha shi baya sabawa, saboda magariba ba a kasarunta. Idan ta yi sallar magariba raka'a uku, isha za ta yi samu raka'a ɗaya, ma'ana raka'a huɗu safaran, halin tafiya ko halin zaman gida duka dai, inda ta samu raka'a huɗu da daddare, wajibi ne ta yi sallolin guda biyu duka. Wannan kenan. Malam ya ce wa in kana minan nahari aw minan laili aqalla min dhalika sallat as-salata al-akhira wa in hadat li hadha at-taqdir lam taqdi ma hadat fi waqtihi. Malam ya ce idan abin da ya rage a yini ƙasa yake da sallan ƙarshe, aƙalla min zalika sallati salatul akhira, yana ƙasa da gwargwadon nan da muka ambata, malam ya ce to za ta yi sallan ƙarshe ne kawai. Yadda abin yake, mace ce take jinin haila ko take jinin biki, ba ta samu tsarki ba sai lokaci a ƙarshen lokacin la'asar. Inda za a ƙaddara ta je ta yi wanka, ta yi alola, ta sa kayanta, bai fi ta samu raka'a ɗaya ba ko raka'a biyu idan a halin tafiya ne, ko kuma a halin zaman gida bai fi ta yi raka'a huɗu ba. Malam ya ce to sallan ƙarshe ɗin kawai za ta yi, ma'ana ta yi jini kenan a lokacin sallan farko, sallah na biyu kuma ta riski lokacin shi, don haka kawai sai ta yi sallan ƙarshe. Hakanan idan ta samu tsarki kusa da fudowan alfijir, idan ya zamanto za ta iya wanka ta yi sallah ta samu raka'a uku, ba zai yi ta samu raka'a huɗu ba, to za ta yi sallan isha ne kawai, magariba ta yi jini cikin lokacin shi. Hakanan idan ta yi sakaci ba ta yi ba dai, haka dai sallan ƙarshe ɗin kawai za ta rama, saboda shi ne ta samu tsarki a cikin shi. Wa in hadat li hadha taqdir lam taqdi ma hadat fi waqtihi. Hakanan idan mace tana zaune sai haifuwa ya zo, sai ta haifu, kun ga jini ya zo kenan, ko kuma tana zaune sai jinin haila ya zo mata, za mu tsaya mu duba mu ce ta yi azahar da la'asar ko ba ta yi ba. Idan ba ta yi azahar da la'asar ba, to shi kenan ta yi jini cikin lokacinsu. Bai halatta mutum ya jinkirta azahar har rana ta kusan faɗi bai yi ba ko la'asar. Amma idan a ƙaddara wata ta yi sakaci har ƙarshen lokaci ba ta yi azahar da la'asar ba har kusa da faɗin rana, to yanzu malam zai yi bayani a wane gwargwado ne ake iya cewa wajibi ne ta yi sallan farko ba za ta yi na ƙarshe ba. A wani hali ne za a ce dukansu biyu ba za ta yi ba? Shi ne ya ce idan ta yi su a cikin lokaci da zai yi a yi sallah duka ba wani matsala, to dukansu biyu ta yi haila a ciki, don haka ba za ta biya su ba. Malam ya ce wa in hadat li arba'i raka'atin, idan kuma ta yi haila a lokacin da ta yi ya rage saura raka'a huɗu lokaci ya fita na sallan rana, ma'ana a zahar da la'asar, fa aƙalla ko ƙasa da raka'a huɗu zuwa raka'a ɗaya, to ba za ta yi sallah ta biyun ba. Aw li thalathi raka'atin min al-layl ila raka'a, ma la qadatil ula faqat, za ta rama sallah na farkon ne kawai, ba za ta yi na biyun ba. Yadda abin yake da zai ƙara fitowa, wata baiwar Allah ce ba ta yi sallan azahar da la'asar ba sai dab faɗin rana, kimanin idan a ƙaddara mutum zai yi alola ya zo ya yi sallah bai fi ya samu raka'a huɗu ba Ko kuma bai fiye samu raka'a uku ko biyu ko ɗaya ba. A wannan hali za a ce to ta yi haila a wannan sallah ta ƙarshe, ta yi haila a lokacin shi, don haka ba za ta biya ba. Amma na farko ba ta yi haila a ciki ba, don haka wajibi ne ta rama sallan farko bayan ta gama, bayan jininta ya yanke ta yi wanka, sai ta fara da sallan farko ɗin nan da bata yi ba, sannan ta yi sallan da lokacin ta yake yanzu. Hakanan idan da daddare ne kusa da sallan asuba jininta ya zo, ba ta yi sallan magariba ba, ba ta yi isha ba, sawa'un ta hanyar mantuwa ko ta hanyar ganganci ko ta hanyar bacci, bacci ta bata farka ba sai dab da lokacin sallan asuba kafin a kira sallah, aka kaddara inda za ta yi alola ta zo ta yi sallah bai fi ta samu sallah raka'a uku alfijir ya keto ba a kira sallah, to a wannan lokacin ba za ta yi sallan isha ba. Isha ba wajibi ne ba a kanta, amma idan jininta ya yanke wajibi ne ta biya sallan magariba, saboda shi ba ta yi jini ba a cikin shi, amma isha ta yi jini a cikin shi, don haka ba za ta rama shi ba. Malam ya ce waqtulifa fi haidha li arba'i raka'atin min al-layl. Na manta ban faɗa ba, yadda aka faɗa a nan haka nan idan ka kaddara a lokacin halin tafiya. Mace ce a halin tafiya, a kaddara cewa a halin tafiya take kusa da faɗin rana bai fi ta samu raka'a biyu ko ɗaya ba, ta yi alola ta zo ta yi sallah raka'a ɗaya ko biyu. Idan bai fi haka ba to sallan farko kawai za ta rama, ba za ta rama sallah na biyu ba don ta yi haila a cikin shi. Amma na farko dole ta rama don ba ta yi haila a cikin shi ba. Hakanan idan aka kaddar za ta iya samun raka'a uku, to shi kenan ba za ta yi azahar da la'asar ɗin ba gaba ɗaya, domin dukkan su ta yi haila a cikinsu. Allah ya sa ana fahimtar wannan karatu. Malam ya ce waqtulifa fi haidiha, an yi saɓani a cikin haila da mace za ta yi li arba'i raka'atin min al-layl, ya zamanto saura raka'a huɗu, saura raka'a huɗu alfijir ya keto. Inda za mu kaddara ta yi alola ta zo ta yi sallah bai fi ta yi raka'a huɗu ba alfijir ya keto. Malam ya ce a wannan hukunci idan da daddare ne akwai saɓani. Faƙila mithlu zalik, aka ce hukuncin dai irin hukuncin rana ne, ma'ana in dai za ta iya samun sallan farko, sallah ta farko, ma'ana kaman za ta iya yin sallan azahar raka'a huɗu ta samu raka'a ɗaya a la'asar, suka ce to ba za ta yi sallolin gaba ɗaya ba, ma'ana dukansu biyu sun faɗi a kanta. Mislu zalika ɗin nan yadda aka ambata da rana, idan mace ta samu raka'a biyar to kan kun ga ta samu sallan azahar raka'a huɗu, sallan la'asar kuma ta samu raka'a ɗaya sai ta cike. Da daddare idan ta samu sallan magariba raka'a uku, raka'a ɗaya da ya raguwa sai ta jawo sauran ta yi su gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, in dai da daddare ne. Wakila wasu malaman suka ce innaha hadat fi waqtihima, ta yi sallan azahar da la'asar ne a lokacinsa, a lokutan, wato ta yi sallan magarib, ta yi haila ne a lokutan magariba da isha. Fala taqdihima, dan haka ba za ta rama su ba, ba za ta rama waɗannan sallolin ba gaba ɗaya, domin suka ce lokacin sallan wato magariba raka'a uku, isha kuma raka'a ɗaya ta riske su duka a lokacin su, don haka ba za ta rama su ba. To yanzu kuma malam zai ƙara fara magana akan abin da ya shafi alola. Kun san wannan babi malam ya buɗe shi ne ya ce babun jami'un fi sala, Kowace matsala zai iya shigar da ita wannan babi in dai tana da alaƙa da sallah. Matsalan ta shafi tsarki ne ko kuwa ta shafi sallah ne, duka dai sallah ne, domin sallah hanya ce na yin, wato alola hanya ce ta yin sallah, don haka tana da alaƙa da sallah. Don haka yanzu zai kawo mana wasu matsaloli da suka shafi alola. Malam Allah ya ji kansa yake cewa wa man aikana bil wudu'i, wanda ya tabbata yana da alola, wa shakka fil hadathi, sai yayi shakku, yayi fakonto gurin faruwan kari, ma'ana warwarewan alola. Mala ya ce ibtada alwudu, ya fari wata sabuwar alola, don alolar shi ta baya ba za ta amfane shi ba. Wannan matsala tana daga cikin matsaloli da ake cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk, yaqini baya gushewa da shakku. Duk abin da kake da yaqini akan shi to baya gushewa da shakku. Akan wannan matsalan malamai sun saba, na malikiya da sauran malamai duka sun yadda da ka'idar, amma gurin aiki da ita a wannan matsalan sai suka saba. Matsalan wanda ya yaƙinin yana da alola ya yi shakku gurin warwarewanta. Jumhurin malamai suka ce tun da dai yana da yaƙinin yana da alola, yana da yaƙinin yana da alola, ya yi shakku cikin warwarewan alola, don haka yana nan akan alolar shi, shakkun nan ba zai warware mishi alolar shi ba. Amma malamanmu na mazhabar malikiya suka ce a'a, abin ba haka yake ba. Yadda abin yake shine muna da yaƙinin an ɗaura mishi yin alola idan zai yi sallah, wannan yaƙini ne. Shi kuma sai ya yi shakkun yana da alola ko bai da alola. To wancan yaƙini da aka ɗaura mishi na dole in zai yi sallah sai ya yi alola ba zai gushe ba har sai ya yi alolan da yake da yaƙini. Amma dukkansu malikiya da sauran malamai gaba ɗaya sun yi ittifaƙi a akasin matsalan nan. Akasinta shine mutum ya tabbata bashi da alola, sai ya yi shakku ya yi alola ko bai yi alola ba. To a wannan hali wajibi ne yi alola, domin dukansu sun tabbata yaƙini shine ba alola. To don haka wannan yaƙinin ba zai gushe ba da shakkun cewa yana da alola. Hakanan idan mutum ya tabbata ya yi alola, ya tabbata kuma ya aikata wani abu da yake warware alola, amma ya manta wanne ne farko, alola ya fara yi sannan abin da ke warware alola ya biyo baya, ko kuma abin da ke warware alola ya fara yi sannan ya zo yi alola, ya yi shakku akan haka, to wannan shi ma wajibi ne ya zo ya sake sabon alola. Wa man zakara fi wudu'ihi shay'an, dukkan wanda ya tuna da wani abu da ya bari. Wato a nan gurin akwai ƙarin bayani da ya kamata a yi kafin mu shiga wata gaba a wannan, wato wannan ɗin. Wanda ya yi shakkun warwarewar alola bayan yana da yaƙini, malamai sun bambance tsakanin hakan ya faru da mutum yana cikin sallah da ya faru da mutum a wajen sallah. Jumhurin malamai da su ba su da saɓani akan cewa kawai mutum yana da yaƙinin alola to shakkun shi ba zai warware ba. Malamai na mazhabar malikiya kuma suka ce yaƙini shine an ɗaura mishi yin alola, don haka ba zai gushe ba da shakkun da yake yi na yana da alola ko ba shi da alola. Wasu daga cikinsu sai suka bambance, suka ce wannan ɗin za a bambance tsakanin wanda hakan ya faru da shi yana cikin sallah da wanda baya cikin sallah. Idan hakan ya faru da mutum yana cikin sallah sai yake shakku wai wannan alolar tashi Ta warware kuwa ko bata warware ba, yana shakku. To tunda a cikin sallah ne haka ya faru da shi, suka ce ba zai fita ba, ba zai warware sallar shi ba, zai ci gaba da yin sallar shi har sai ya samu yaƙinin cewa alulan ta warware sannan ya fita. Dalili suka ce akan haka shine hadisi da ya tabbata daga Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Abdullahi ibn Zaid yake cewa shukiya ila nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi fi salah. Wato an kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kukan mutum yana cikin sallah, sai ya dinga jin, ya dinga shakku kamar wani abu ya fita a jikin shi. Yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salah, yayin sai dinga jin kamar wani abu ya fita a jikin shi, ma'ana kamar alwalar shi ta warware. Manzo Allah ya ce fala yansarifu hatta yajida sautan aw yajida riha. Kada ya juya ya bar sallar har sai ya tabbata da wani abu ya fita a jikin shi, iska ta fita a jikin shi, ko ya ji wari, ko ya ji sauti na iska ya fita a jikin shi, ko kuma ya ji wari sannan ya juya. In ba wannan ba mutum ba zai juya ba. Kun ga wannan yaƙinin da ya shiga sallah da ita ba za ta gushe ba sai da yaƙinin cewa ta warware. Wannan shine al-yaqinu la yazulu bishak. To saboda kuracewar lokaci, yan uwa masu sauraro, ina ganin za mu dakata a wannan gaba. Shiga gaba ta gaba akan abin da ya shafi matsalolin nan insha Allah sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Muna dai jaddada addu'ar mu ga wannan tasha mai albarka, Allah ya taimake ta, ya taimaki dukkan masu taimaka mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس